Fina-finai masu dogon zango da suke zuwa a kowane mako. Alaƙa ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Manyan Mata a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Garwashi a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na dare. Da kuma fina-finan ƙetare. Hasken Soyayya a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Duka a tashar Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Kayan lefe.
Mafarkin kowace amarya a wannan zamani shine a kama ta lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Amma me zai sa wannan mafarkin ya zama gaskiya? Idan har lefenki baya ɗauke da sarƙoƙi da abin hannu na tashin kai, to tabbas lefenki zai zama bashi da wani armashi. Yanzu tambayar guda ɗaya ce, shin a ina za a iya samun wannan kaya masu ƙayatarwa da kuma firgita hankalin magauta? Amsar guda ɗaya ce, ku zo kamfaninmu na Modish Jewelry Limited. Muna da kayan ado na zamani waɗanda suka hada da stones kamar su zircon, American diamond. Muna da gold plated, wato wadda ake kira da tsoman gwal, sannan muna da kowane irin fashion na ɗan kunne da zobe har ma da abin hannu. A matsayin ki na amarya wacce take so ta fita kunya, ki tabbatar ba a yi miki sadidaiduwa ba. A zo a haɗa miki lefanki a kamfaninmu na Modish. Kuma dangin amarya da ƙawayen amarya, ku tabbatar ba a bar ku a baya ba. Ku zo Modish domin mu fitar da ku kunya.
A ko'ina kuke za ku iya siyan kayanmu mu aika muku har inda kuke. Kawai kuma na magana ta WhatsApp a wannan namba ita ce 08061614940. Muna nan a garin Kano, kasuwar Sabon Gari, One by Line, shop number L341, wato shago mai lamba 341. Sai kun zo.
Jiri kusa kowane marhaban muke yi.
Me haka?
Allah su da kin san saboda shagalin da aka je gaba ɗaya ban samu bacci ba ne wallahi. Na gaba ɗaya gajiye nake.
Firdausi, ango zai zubar mana da mutunci fa.
Ba zai zubar ba. Ina so ki samu min kofi ɗaya na Good Cafe, kofi ɗaya na Amurti yanzu.
A'a, wai me yake faruwa ne? Sound yana tashi amma na ga guri ya yi shiru.
Shayin ya fi daɗi in an zuba masa Good Cafe kofi malam. Shayin ya fi daɗi kai an zuba masa Good Cafe kofi malam.
Sweetheart, me kika bana kai saurin watsakar da ni? Gaba ɗaya jina nake kamar zaki.
Kofi ɗaya Good Cafe, kofi ɗaya Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ku yi aure da mata masu hikima waɗanda za su gabatar muku da Good Cafe da kuma Amirti zuwa gare ku. Hanya mafi sauƙi ta samun kuzari da watsakewa za ku iya samun shi a wajen dilolinmu da shagunanmu da suke faɗin Najeriya.
'Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and Creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi, yana da ƙuna wani jaja da zafi. Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni, ya sani ina kuka.
Shi wuta ne. A dinga girmama aure, a dinga kare mutunci aure, a daina ɓacin aure, a dinga kare hakkin aure, a kyala matar aure ta yi zama ta na aure. Garwashi, zafi, ƙuna, ina rasa yaya zanayi. Aure sunna ne, aure daraja ne, aure sai haƙuri, ba komai riba ne. Garwashi da zafi, garwashi wuta, wayo garwashi da zafi, garwashi.
Tabbas Alhaji, ka cika mayaudari macuci. Yanzu ka san kana ɗauke da wannan cutar. Shine ka dage sai ka aure ni. Ka san ina da 'ya'ya, ba su da kowa a duniya da ya wuce ni.
Au, dama baki da ciwon? Garin ya aka yi wannan ɗanyen aikin, Alhaji?
Tsautsayi ne kawai da sharrin shedan.
Babu wani tsautsayi. Ballantana kuma shedan da kuka saba ƙaƙabawa laifin da bai ji ba bai gani ba. Ka sani, na daɗe ina haɗiyar takaicinka. Na riga na gama haɗiyar duk takaicin da zan haɗiya. Daga yau zamana da kai ya riga ya ƙare.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Ha! Muda, wai dama kana cikin ɗaki ka kulle kanka, kai ba bacci kake ba haka kurin? Wannan abu da ya faru na yi mamaki, Muda. Wai dama Ma'u tana da son abin duniya haka? Ashe bakin aure ta ba, kawai dai tana jiran mai kuɗi ne ba ta daga irin ka ba. To wai yanzu batun biya wa yaranta kuɗin makaranta, za ka ci gaba da biya?
Samira, fita daga ɗakin nan.
Muda, kawai fa tambaya ce. Gani ne ka riga ka biya wa yaran nan kuɗin makaranta. Sannan ga Ma'u ta wulaƙanta ka, ta zo ta auri tsoho, tsohon ma mai mata uku. Na ji an ce ma ita ce ta huɗu, to a dole tambaya abu.
Na ce ki fita daga ɗakin nan.
Muda, nan fa ɗakina ne, nan gidana ne. Idan ranka ɓace ke, ka ɗauki kafarka ka tafi gidan Ma'u. Amma nan gidana ne. Ni mamakin ma wannan faɗan naka nake, Muda. Ba fa ni na karzo man ba, farataya aka bani. Me zafi? A'a. Na da masoyiya. Na da tsamagiya. Ɗan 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 ɗan.
Hajiya, Hajiya. Hajiya, karki mun haka, Hajiya. Yanzu kika bar rayuwata, ai na shiga uku. Na san abin da ne miki. Na yi laifi, na aikata miki babban laifi. Ki haƙuri, Hajiya.
Kullum haka kake cewa idan dubinka ta cika. Ka sani babu sauran zama tsakaninmu. Ka tattaro duk abin da ke hannunka na gado na ka kawo min abina. Idan ba haka ba, kotu ce za ta raba ni da kai.
Hajiya, karki mun haka. Wallahi duk duniyan nan da ke nake takama. Sharrin shedan ne da zuciya kawai. Amma ne miki alƙawarin ba zan ƙara ba. Idan kika bar rayuwata, ai asiri na gama tunuwa. Ki sani ba da ke nake takama. Duk wannan abin da nake da ke nake takama.
Mantawa kake yi idan cin amanar ka ta motsa. Kaf dangina sai da suka juya min baya saboda na zaɓe ka. Na tattaro maƙudan dukiyoyina, miliyoyi na baka na gadona da kamfanonin da mahaifina ya bani tun kafin ya rasu da gidajen da na samu bayan rasuwarsa na danƙa maka kake juyawa yadda ka ga dama. Abin takaicin ma ka kwaso ciwo ka barbaɗa min kuma kake shirin cin amanata. Ba zai yiwu ba, Alhaji. Na ce maka ba zai yiwu ba.
Hajiya, duk abin da ke faɗa na ji, na yadda, kuma ne miki laifi.
Don Allah Hajiya, ki yi haƙuri, ki taimaka rayuwar 'ya'yanmu. Rabuwanmu da ni da ke babban masifa ce a gare su da ni kaina, tunda ba san ciwon da ke tattare da mu da ni da ke ba, kuma ba san halin da muke ciki ni da ke ba. Dan Allah ki yi haƙuri Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri.
Na ji, zan yi haƙuri, amma akan sharaɗi guda ɗaya. Za ka je ka saki yarinyar can, kuma minti 30 na baka ka same ni a gida.
To shikenan, na amince. Idan kina so mu je in rubuta mata saki a gaban ki ki gani.
Ba na fatan sake ganin wannan fuskan har abada. Kawai ka je ka yi abin da na saka ka aiwatar. Minti 30 na baka ka same ni a gida.
To shikenan Hajiya.
Hello? Driver, a shigo min da mota ta, gani nan fitowa.
Ka ji baba. Wallahi tun jiya na so in zakka nan ne. Wata lalura ce, ka san ita lalura in ta gabato. To dole sai an kulla wanga an kwance wanga.
Gaskiya ne.
To yau dai Allah ya ba mu iko mun ka ce to bari mu zakku je mu taho mu ji a kice magana ko ga.
Kwarai kuwa.
Alhamdulillah. Wato na matukan murna ganin cewar kai ne kake neman auren wannan yarinya.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Yarinyar nan dama amana ce a tare da ni. Mahaifinta ya rasu.
Allahu akbar. Allah ya ji kansa.
Allah shi ji kai ne.
Mijinta kuma ya wulaƙanta ta.
Subhanallah.
Ya sake ta.
Subhanallah.
Tun bayan fa ba shi da komai suke tare da yarinyar nan. Amma Allah da iko yarinyar nan Allah ya sa tana da wayo da dabara. Ta samu ta mallaki gidaje da filaye da 'yan wasu abubuwa tun kafin su rabu.
Alhamdulillah.
To wallahi irin wanga mata aka so. A ce Allah shi baka haka mace irin Labiba mai tunani mai lissahi.
Gaskiya ne.
Wallahi wanda ya sake ta dai kwai soko.
Gaskiya ne.
To mi amfanin sakinta?
Wallahi.
Mai gida, na yi ma alƙawari in Allah so ina share mata hawa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wallahi ka
Ba kuma ai ka san an ce rabon kwaɗo baya hawa sama.
Ƙwarai ko ya hau ya faɗo ba.
To rabonsa ne.
Allah.
Alhamdulillah.
A yanzu sai magana ɗaurin aure ko?
To ai mai gida, dama Malam Sani sun riga sun gama magana da yarinyar nan. Sati guda za a yi maganar nan. Kuma daman ku suke jira.
Gaskiya ne.
Ka tattali wajen da za ku zauna ne ko?
Eh, ka gane ko mai gida, wadda mun kai da ita. Yanzu dai na ba da cigiya dai a biɗo mana wajen zama.
Haka ne.
Kuma ita ce ta ce ba ta san zama cikin inda 'yan uwanta suke.
Gaskiya.
Kuma ni ma ni goya mata baya, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne, gaskiya.
Saboda ka san mata 'yan hannu tana ka abin ga. To shi ne ma ni yi tunani tunda Allah ya hore mata tana da nata gidan. In an ga da hali, in kuma babu hali ni a ɗarma arman nan sai in ta in biɗo wani gidan, amma in da hali sai mu tare nan cikin gidan nata, in ya zo da baya duk abin da za a yi kuma sai kuma
Shi ne Haka ne.
Haƙon. Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
To, shi fa Malam Sani, magana ta gaskiya ya shirya wannan sabgar.
Haka ne.
Domin babu wasa a tattare da shi.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
Gaskiya ne.
To shikenan, wannan ma ai yayi.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu sai ku je ku kawo sadaki, saboda ba sai ranar ɗaurin aure ba a ce kuma an kawo sadaki.
Mai gida, to wannan sadaki kuma. Ai ni da ita da mun kai magana na kawo sadakinta na bakata. Na kawo kuɗin ƙunshi da abin ga kuɗin kwalliya. Duk na bakata na ce mata to ni da ita mun ƙare. Yanzu kawai tahowa mun kai gare ka a tsaye da magana.
A'a, wannan abu ba haka yake ba. Ai duk abin da ya ɗauka ya bata tsakaninsa ne shi da ita.
Amma maganar sadaki ai ta manya ce.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne, haka ne.
Saboda haka a je a kawo sadaki ₦100,000. Idan kuma ba a shirya ba, to za mu iya ɗaga.
Garwashi yana da zafi. Garwashi yana da zafi. Zafinsa ya futa zafi.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka. Za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren hada tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Wannan ne ya sa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data a ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Salamu alaikum.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe Ya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne, naki ne, kowa zai iya sha.
Salamu alaikum.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala ganda.
Rizoli Cafe kenan. A duk lokacin da nake cikin kasala ko kuma na ga wani makusanci na yana cikin kasala, to da sirrin Rizoli Cafe nake kawar da damuwarmu.
Tabbas ni ma na shaida, domin bayan na sha Rizoli Cafe na ji karsashi da ƙwarin gwiwa a jikina. Da Rizoli Cafe zan dinga amfani a gida har da gurin aiki. Ku nemi naku a kasuwa domin Rizoli Cafe shine sirrin.
Albishirinku jama'a, kun taɓa tunanin irin cunkoson da yake faruwa a cikin faɗin birnin jihar Kano? Ka taɓa yin tunanin yaya za ka yi ka mallaki muhalli a estate? Kamfaninmu na Al Ihsan Estate and Property Agency ya zo muku da tsari ta yadda za ku mallaki muhalli cikin sauƙi a estate, wanda a yanzu haka mun yi tsari irin na adashin gata. Kamar yadda muka saba kawo muku cewa muna da gidajen mai, muna da plaza plaza, sannan har yanzu muna ƙara sanar da ku cewa fulotanmu da muke da su akan titin Gwarzaron na Tabarakallah mun ƙara samar da wasu. Muna da wasu a Amana City, kanan a yanzu haka muna da wasu akan titin Maiduguri. Kusan da Zakirai Model City wani katafaren gari ne da aka samar da shi wanda yake ɗauke da manya-manyan hanyoyi. Ƙaramar hanya a cikinsa shine kafa 40, amma duk hanyoyin da suke cikinsa kafa 50-50 ne. An tanadar masa sola akan titi, an tanadar masa magudanar ruwa ta inda dukkanin inda za a shiga fita ba ku da matsala. Gari ne da yake ɗauke da makarantun boko da islamiyya, secondary, primary. An yi katafaren asibiti da ƙaramin clinic a cikinsa. Sannan a yanzu haka mun tanadi wani katafaren gari a jikinsa shi ma da aka ɗauko tun daga ƙasar America, wanda zai zama ɗaya ɓangaren nasa, ɗaya ɓangaren kuma akwai katafaren gari da mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya samar da shi ga ma'aikatansa. Don neman ƙarin bayani za a iya zuwa ofis mu kai tsaye da ke kan titin Ring Road, unguwar Hotoro, opposite Kitabu Sunna, gab da Luxurious Park, da an shigo Sabon Plaza saman shagon Rufaida, ko kuma a kira mu kai tsaye a wannan lambar 090 30 37 6294, ko kuma a yi mana magana ta WhatsApp a wannan lambar 080 63 90 6228. Sai mun ji daga gare ku.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Ina jin Hajiya ne kake kiranki. Daga mu ji ya ake ciki. Wa kira ki?
Wannan wawuyan sakatariyan baban namu mana.
Ni fa na ce ki bar yarinyar nan. Momi tun da ta je can. Ba mu san me zai faru a can ba. Za ta iya ta gaya mana wani abu daban. Kin gwaran ban magananta.
Haka ne. Amma kin san menene? Wallahi babanmu ne yake ban mamaki. Rufai da shi ko kunya baya ji?
Ko kaɗan. Ni fa kin ma san me? Bar maganan daɗi. Ni fa sakataren nan ban yarda da ita ba. Ke baki ko wasu irin abubuwa take ba in ta zo? Yarinyar na fa kamar tana da wani benefit a wannan abun fa.
To, in ma tana da shi, Rufaida, mu ije ta a site. In mun gama wannan sai mu koma kanta.
Hai.
Garwashi.
Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa sai ka ce cin tuwon kishiya.
Kwanta da hankalinki. Abin da Hajiya ta gaya miki wallahi ba gaskiya ba. Kishi ne kawai irin naku na mata.
Wallahi Alhaji ka bani mamaki. Ka sani ko Allah da ya halicce mu ya hana zalunci. Amma kai kake so ka zalunce ni.
Ma'u, Allah ya jarabce ni da sanki. Dan Allah ki daure ki amince min yau dai ɗaya. Zan baki duk abin da kike buƙata. Kin ga can kuɗi ne a ciki. Zan mallaka miki su. Zan baki motoci, akwai motoci, akwai gidaje. Middin kika amince da ni, Ma'u.
Wallahi ko duniya za ka bani da abin da yake cikinta ba zan yadda ka cutar da ni ba.
Wace irin cuta kuma? Ni fa mijinki ne. Na biya sadaki, na biya komai, Ma'u. Kina magana cuta kuma?
Amma ai baka gaya min kana da wannan cutar ba. Don haka kaga kawai ka rabu da ni.
Kin ga, ki bar wannan, ajiye wannan magana a gefe. Ki faɗa min abin da kike so. Saboda Allah ya jarabce ni da sanki. Dan akan wannan ina iya mutuwa. Dole ne yau in mallake ki. Yau dai ɗaya, Ma'u.
Ai dole in mallake ki yau. Asma'u. Asma'u, dan Allah ki buɗe ƙofar nan. Asma'u.
Dakta, kin san damuwar dai da nake ciki. Kin san halin da Mustapha ya saka ni, kuma sannan ga Kasim. Na yi na yi ya auri yarinyar nan Rufaida, yaƙi. Na kasa gane gabansa da bayansa. Ni abin ma fa ya fara bani tsoro, dakta. Anya Kasim ko yana da cikakkiyar lafiya?
Hajiya, ya za a ce ba shi da lafiya? Ni fa Hajiya ban san dalilin da ya sa dole dole kika nace sai ya auri Rufaida ba. Gaskiyan magana. Tunda ya nuna baya son ta Hajiya, ki bar shi ya auri wacce yake so mana. Kawai abin da nake so da ke, ki ci gaba da mai addu'a. Ki tuna fa Kasim fa abokanan arziki ma ba shi da shi, ballantana mata.
So kike in mutu? Ban ga jikokina ba, ban ga 'ya'yan Kasim ba. Haba dakta.
Yanzu fi sabilillahi mama, a ce mafarkin jikokin naki ma a zaune ma yin su kike?
Ina zuwa. Gashi nan ya shigo, bari mu ɗan yi magana da shi. Zan kira ki anjima.
Amma ina da takin yi bacci.
Ina zan iya bacci? Ko na kwanta ma bana iya bacci saboda damuwar da ka samu kai da ɗan uwanka.
Subhanallahi, damuwa kuma ta me?
Kana nufin baka sani ba? To kaga Kasim, so nake ka yi aure. Cikin matan nan da Rufaida da Sa'ida ka zaɓi guda ɗaya kawai ka yi aure.
Mama, mun yi maganar nan fa da ke, kuma na miki alƙawarin cewa zan yi insha Allah. Na ce ki ƙara haƙuri. Zan kawo miki wadda nake so na aure har gida. Amma yanzu fi sabilillah ya ce in fara da bazawara. Sa'ida bazawara ce.
Kai, dakata. Dole ne ka zaɓi guda ɗaya a cikinsu. Jiba irin son da Rufaida take maka. Ah? To idan ma Sa'ida bazawara ce, na ji Sa'ida bazawara ce. Amma me bambancinta da budurwa? Sannan Rufaida fa? Ka zaɓi guda ɗaya. Kana ji na ko?
Maki haƙuri dan Allah, kin ji?
Kaga, ba wani haƙuri da zan sake yi wannan lokacin. Na riga na gama magana. Kawai ka zaɓi guda ɗaya a yi maka aure. Kana ji na ko?
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi. Yana da ƙuna wani jaja da zafi.
Sannu da dawo.
Kin ganta a guest house?
Kun ga yarinyar da mahaifinku ya aura kuwa? Na daɗe ban ga tashin hankali irin na yau ba. Ko da kun ce ai kun ganta. Dududu bata wuce sa'ar Rufaida ba. Ba dan asirin shi ya toni ba. Da shi kenan sai ta aihu. Mun kuma ya sa mu cikin tashin hankali ni da ku.
Mummy, tsaya. Ya sake ta?
Bai sake ta a gabana ba.
A'a. Ya ba za ki tsaya ya sake ta a gaban ki ba tunda har kin riga kin je? Kin fa san halin baban mu sare fa, kin fa san halin shi fa.
Ai ita ba mahaukaciya ba ce. Idan ta yi gangancin cewa za ta zauna, ita za ta yi wasa da ƙuruciyarta.
To amma Mommy, Daddy dai komin dare dai zai dawo gidan nan dai ko?
Zai dawo. Ina zuwa.
Hello? Hajiya, ai ga nan. Ai na riga na gama abin da zan yi. Na dai dan tsaya ne saboda abokan kasuwanci na muna magana da su. Nan da minti 30 zaki gani na zo.
Ina jiran ka.
Asma'u, wato da ke burin ki dai in sake ki ko? To ki fito na sake ki.
Yanzu wuciya zaki mu je in kai gidanku.
Ka gani, ba na son ka kai ni, na san hanya zan tafi da kaina. Dama buri na ka sake ni kuma ka sake ni. To alhamdulillah.
Ai bayan da zan ƙyale ki a wannan tsohon daren ki tafi ke kaɗai. Mutane su ce na ga kara ga itace, mu je in kai gidanku.
Kun ga na ce ku yi bacci saboda gobe zan kai ku gurin mominku, amma idan ba ku yi bacci yanzu ba, babu inda zan kai ku fa.
Ni wallahi ba zan bacci ba sai ya kai ni gurin mami. Ni wallahi a jikin mami na zan yi bacci.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
'Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Ai wallahi kuwa shi malamin nan yana son abu ta online.
Wallahi fa. Wai wannan assignment ɗin ma fa kin san wai ta email yake so a yi submitting ɗin shi?
Sorry da Allah, bari sa data sai in kira ki.
Hello? Hello? Kash. Network.
Zauna, na sanar da ke yadda za ki siyi data mai sauƙi cikin wayarki da kuma farashi mai rahusa. Shiga Play Store ki ɗauko manhajar Naira Plug. A Naira Plug ne za ku iya samun data mai sauƙi wanda zai ɗauke ku tsawon lokaci kuna aiki da shi. Za ku iya biyan kuɗin dukkan cables ɗinku kuma nan take su fara aiki. Haka zalika za ku iya siyan pin domin duba jarabawanku NECO ko WAEC. Za ku iya ajiye kuɗi a cikin asusunku na Naira Plug, sannan za ku iya tura shi cikin asusun bankinku sanda buƙata hakan ta taso. Naira Plug, datar fita kunya.
Yar uwa, idan har sutura kike sakawa, sai kin ziyarci Next Generation gidan haɗewa. Yayi yayi Next Generation duniyar kaya. Yayi yayi Next Gen Textile gidan kaya. Yayi yayi mata da mazan mu, yara har manya. Yayi yayi kowa ya shigo ya kari idan karya. Yayi yayi lale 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 da zuwanki. Amsa zauna zauna da mijinki.
A nan kaɗai iyayenmu suke siyan mana kaya cikin aminci da inganci.
Ne kam 'yan samari. Next.
Yeah.
Ƙira ingantattun yadika na maza da na mata, launi iri daban-daban na zamani.
Nau'in suturar zamani a kowanne mataki daban-daban.
Na kece raini, shahara, bunƙasa sai a kamfanin Next Gen.
Duniyar ƙirƙire-ƙirƙiren sutura irin na 'yan birni sai a kamfanin Next Gen.
Textile.
Layye layye mai layye kwashi yake da nama ashe.
Next Gen, duniyar suturar da babu kamar ku.
Muna nan a garin Kano, Fage Plaza, daidai bankin UBA, ko kuma branch ɗinmu da ke Abuja, F7 FH The Avenue Plaza, 27 Alexandra Street, off Aminu Kano Crescent, Wuse 2.
Muna delivery a duk inda kuke so kuma kuke buƙata cikin gaggawa da kuma inganci.
Ziyarci Next Generation gidan haɗewa.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Waye? Ma'u?
Ku je ku kwanta. Tunda kun ce a nan za ku kwana ko?
Ni ma kin ganin nan bana jin bacci.
Ballantana ni, wallahi ba zan iya tafiya ba sai na kalli fuskan babanmu.
Yawwa da wannan.
Assalamu alaikum. Ah, Zahiya, me kuke ku tafi gidajen ku ba?
Suna jiran jin ba'asin abin da mahaifinsu ya aikata.
Kar ku damu da abin da Hajiya ta faɗa. Kuskure ne. Kun ji ko? Bari in je in same ta.
Kin ga daɗi? Ki ga rawan jiki. Bari baki labari. Wallahi in ni na samu Mustapha kaman inda babarmu ta samu babanmu ko, wallahi sai abin ya baku mamaki.
Amma baki da imani. Allah, baki da imani. A'a. Ke fa kin riga kin same shi a hannun keke. Ni da za ta taimaka ta min aikin da ta madadi. Yayi wannan sanyin yake binta.
Kinga, kinga, kinga.
Ma'u, lahiya, me faru? Ina alhajin?
Shi ya je ne ya koma.
Ban gane shi ya mai kai da ke ya koma ba. Me ya faru to?
Ya sake ni.
Me? Ma'u, saki hokin ka faɗa min. Me kin kai mai yin sake ki?
Garwashi, garwashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu wuce ciki, mu tai can cikin ɗaki sai mu magana. Mu tai can. Hai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma'u, ki wa Allah, ki wa annabin Allah Muhammadun Rasulullahi. Ma'u, ki faɗa min gaskiya, ke gade mahaifinki nake. Ni ɗai ka shiga lalura ki duniya. Ma'u, laihin me kin kai wa mutanen nan ya sako ki daren farko duk da kwana baki a gida ne ba? Ma'u, ɗazu bayan sallar isha an ka kai ki gida ne. Yanzu kuma a ce kin komo mani cikin daren ga. Haba Ma'u.
Baba, na fa gaya maka matarsa ce ta ce dole sai ya sake ni daren yau ɗin nan. Kuma ta tabbatar min da cewa suna ɗauke da HIV. Ita da shi yanzu haka akan magani suke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iye?
Malam, ka ji wata sabuwar masifa kuma mun shiga uku.
Ma'u, Ma'u, ki gode wa Allah duniya shina baki kariya. Wallahi duk magabta ne a kewaye da ke. Haba Ma'u, ke mance kwanaki nan ne wa an ka ce ɗiya ne sun turo ƙatti su taho su ɗauke ki. Allah ya tsiratar da ke. Yau kuma dan mata ta zo ta ƙulla mai sharri har kika yarda. Haba Ma'u. Ke ja, yanzu haka mai sheki zan yi cikin daren ga. Salame, je ka riga nan gidansu Tasu. Ki kwankwasa yaron nan da ka tuka a daidaita sahu in shina nan shi taho yanzu in mai ta. Ke ja.
Malam, dan Allah wace irin magana ce wannan? Eh malam, wata irin magana ce haka? Yarinyar nan ta taho cikin wannan tsohon daren. Kuma ta gaya maka cewa mutumin nan shi ya ɗauko ta ya kata ƙofar gida, ya ajiye ta shigo cikin gida. Kuma ta ƙara jaddada maka cewa yana da cuta mai karya garkuwar jiki shi da matarsa. Kuma ka ce ta tafi, ya ilahi alamin, wannan wani irin rashin gata ne. Me haka malam?
Wasa bakinki cikin batun ga. Shin Ma'u dai ai ɗiyata ta ko? To a banni in yi abin da zan yi da ɗiyata. Duk ba bakin ciki kuka da ita ba. To wallahi ki hita ijiya ta irihe, in ba haka ba ina yankan miki kamna cikin daren ga wallahi. Ma'u, wallahi ba son ki suka ba. Duk duniya in akwai mai son ki wallahi mahaifinki ne Ma'u.
Duk wannan soyayya da kake nuna wa Ma'un ba ta ƙarya ba ce, ta san abin duniya ce yi duk bala'in da ta faɗa ba kai ne kake sa ta ba.
Asabe, dare ne, ban son in ɗaga muryata. Asabe, wasa bakinki cikin batunga. To bari ku ji. Duk wanda ta sake sa baki cikin batunga a bakin aurenta.
Ye?
Kuma ku ji, kuma a sa baki. A yi magana. Don Allah in ga mara kunyar da za ta yi magana cikin daren ga. Dan neman marasa kunya banza, marasa kunya wuri. Ma'u, ki tuha min asiri, na yadda dare yayi, yanzu ban mai shi ki cikin daren ka. Amma in Allah ya kai mana rai da ta waye, ni zan bi in bi daddagi in ji shin me ya faru, in abin ga mai gyaruwa ne Ma'u a gyara shi. Ke ja ko? Eh, tai wuce cikin ɗaki. Tai don Allah ki kwantar da hankalinki ke ja. Ki ke bi oki. Bi oki.
Garwashi yana da zafi.
Yan nema wallahi dai twa twa din.
Ga zafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ni Allah, wai ni Allah. Wace irin hitina ta kabiya ta hakan ga? Ni da gobe da sahi na biɗe in shirya in tahi inda Ma'u da samo min 100,000. Saboda in taho in tare lalura auren ga na Labiba. In ta in kai kuɗin sadakin.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a.
Amin wa alaikum salam.
Gida kaman ba kowa, shiru kake ji?
Sannu da zuwa, ya azumi?
To. Hawa'u.
Na'am.
Bismillahi Allah.
Ina kwana?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ina ta sallama kuna ciki. Ba ku ji ba.
Wallahi ban san sammako zaki ba ki taho.
Amma ina gaya muku zan zo, ba na gaya miki ba, na ce miki ga nan zuwa.
Ina san zaki zo, ki haƙuri. Bari ka to in kawo miki ruwa.
Alhaji, ga abincinka can a dining an shirya maka.
Ai ban da lokacin cin breakfast, ina da meeting da ya kamata in je attending yanzu.
Na kwana, Daddy.
Na kwana.
Ina so mu yi magana ne.
Ai ba yanzu ba. Sai na dawo. Amma ki tabbatar kafin na dawo kun koma gidanki.
To da wa zan yi magana?
A'a. Baban na kuke dariya? Yaran nan ba ku da kunya fa.
Ai dole mu yi dariya. Ki kalli fa duk inda kika ga mutumin nan ya fita haka a burkice yake fa, bashi da kwanciyar hankali fa.
Wallahi kuwa. Amma mami, gaskiya ni na gaji da jiran Kasim. Ya kamata a ce ki wani abu a kai gaskiya.
Dole fa sai kin ba abin nan a hankali, Rufaida. Malam ya tabbatar min ba ki da miji sai Kasim. To saurin na menene? Hmm? Ki bi ni a hankali. Komai zai yi daidai, kin ji ko?
To babanmu, ai dole ta yi magana fa. Ni ma tashi zan yi in je in shirya in tafi gida. Dan na san wallahi in shekara zan yi a gidan nan, wancan mutum mai kama da gunki wallahi ba zai damu ba, kuma ko ta kaina ba zai bi ba. Yanzu haka Musin in kin bibiya na wajen iya tabawa, dan shi ƙofa a jikin shi.
Gaskiya ya kamata tashi ki je ki shirya.
To.
Ina bayan ki.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'an nan yana haifar da saurin inzali, sa'an nan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'an nan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'an nan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'an nan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'an nan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'an nan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'an nan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Lale maraba lale baki muna kiran ku. Algazar Ventures, ku shigo muna jiran ku. Jallabiya a bayan ga sunan ganin idan ku. Jaka akwatuna har da zanin gado na yayi.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalinki uwar gidata, ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kake duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazar ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani. Ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki idan da ya kai zuci kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tun da gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazar ba na jira sai gobe.
Algazaran ku hasken mu ne ya kunnu akwatin aure na lefe ga jakunkuna sanar.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazar, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kai Tara kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna. Muna nan koyaushe akan waɗannan lambobi kamar haka: 08023257915 da 08094943431. Sai kun zo.
Sunana Aisha Barista Ishat, muna gabatar muku da sabuwar manhajar
mai suna Islam 24 Data. Babu jinkiri, da zaran ka sayi data zaka ji shi kelen a akwatin wayarka. A cikin app ɗinmu za ku iya biyan cable subscription, bill payment, data airtime da ma sauransu.
Sannan duk wanda ya kawo mutane 50 suka yi rijista da app namu, kana da kyautar ₦30,000.
Maza da mata, kar ku saki a baku labari. Wannan ita ce namban customer care ɗin.
Sannan wanda suka yi kuskuren sayan kati ko suke da shi, ko ya kai na miliyan 1 ne, su tuntuɓe mu, mu muna saya.
Sannan wanda suke da application suna son API, wato farashin sari, su tuntuɓe mu, za mu ba su a rahusa.
Islam 24 Data, duniyan data.
Karka ce min kana raye kuma kana da waya baka amfani da Islam 24 Data. Islam 24 Data ta ce.
Ashe da gaske ne data ka koma sai da ko? Wata kan ka daga ni ka buga ni da ƙasa. Na ce na kore ka.
Ina ce ba ka sallama yara na aiki ba, menene kuma ka honorable? Haba.
God have mercy.
To mu datan mu MTN muna ba da shi duk gig a ₦198. Airtel kuma muna ba da shi a ₦205.
Kai, sunan kamfanin naku?
Aljazir Data. Kuma ingancin datan mu ne ya sa muke samun customers da dama har muke iya biyan ma'aikatan mu albashi mai kyau.
To ta ya zan dinga samun wannan data taku? Ni ma ina sawa.
Da ka shiga Play Store sai kai sacin Aljazir Data.
Ni ban iya rajista ba, ko ba haka ba mai kedi? Ya za a yi da irin mu da ba mu iya rajista ba?
To ga lambar wayar mu nan a ƙasa, kana iya mana magana ta WhatsApp ko ka kira mu don mu koya maka yadda za ka yi ka
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani wanda yake bata mutum dukkan lamuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwancin shi ya koma baya. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah, mutane sun sani. Sannan yanda aiki na ke, kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yamma a jikinka ya kwashe ta, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada kwata-kwata insha Allah. Bai kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka nan take, kuma za ka samu waraka insha Allah. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, daidai masallacin Juma'a Sabo, wajen tsohon wurin zamana.
Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa karce Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne ka je tudurwa sai ka wace masallacin Juma'a inda hanya ta rabu huɗu, za ga akwai rumfa wajen da ka tambaya da Malam Tasi'u Dan Gado za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, daidai police station ta Rimin Keɓe, sun zo nan su kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano, da ka zo ka tambaya da Malam Tasu za a gwada ma inda muke insha Allah.
Maraɗi sunan shi Malam Tasi'u dan anaji da shi. Da maganin aljanu waraka Allahu ya ba gwani ɗan gado.
Momi, ni fa gaskiya ki ƙara min tea ɗin nan.
Taɓija. Ni kan shayin nan kofi nawa zaki sha? Yanzu fa aka ƙara miki wannan kofi na huɗu fa kenan kika sha ko?
Kyale ta, ke ba kofi shida na zuba miki ba?
Kar ki ga laifinsu. Laifin ABC Pure Black Tea ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda shi ne ya zo da wani yanayin da in dai aka zuba maka ka sha sai ka ƙara.
Baba mai gadi, me na ganka kamar an jefo ka muna breakfast, me ya faru ka zo ka tsaya?
Kamshi Ummi, har muddin kuka zauna kuna shan shayin ABC Pet Black Tea sai kamshi ya dinka bi na yana zolaya ta. To shine kamshin sai ya gayyato ni. To ba zan iya haƙuri ba, shine na zo ni ma in samu a bani ɗan kurɓa wannan da za a samu. A mun famfansa habba da na huta. Ina can na aikin gadi na. A gaban ku na manta Alaji yawa.
Ku nemi ABC Pure Black Tea da zaran kun ji jiki ya yi laushi, tunaninku ya dagule ko kasala ta maku duran mikiya. Yanzu za ka ji kwakwalwarka ta wartsake, ta ɗau saiti, kuzarinka ya bar zama saboda ingantattun sinadaran da kamfanin Alstolfan ya gina ganyen shayin da su bisa ƙwarewarsa ta fuskar ƙarfafa fasahar inganta lafiyar iyalinku a gargajiyance. Ku sha shagalinku a shayince.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Alaikum matan gidan nan.
Aminu wa alaikum salam. Atika, Atika kenan. Ah, wake ɗan nan, wake ba kya jin kunya ne? Ki fita, ki je ki kwana a waje, ki ebo jiki da sanyin safiya, ko kunya ba kya ji ki ratso layin unguwarku, ki shigo gidanku, ke ba ki da kunya ne?
Okay. Baba Karima.
Na'am.
Da Allah ki dinga fita daga harkata, ki daina gaya min irin wannan maganganun saboda gudun kada na rama. Kiga kamar na miki rashin kunya. Ki fita daga sabgata, ki daina shiga harkata. Ina
A dakata. Ni ce daidai da ita. Ki bar ni kawai da ita, me naki a ciki? Ina ruwanki? Me naki a ciki?
A matsayina na matar ubanta.
Idan shekara ta je ta yo ba ruwanki.
A matsayina na matar ubanta.
Atika.
To bana so kake ƙara.
Murya ki ni jiya tun ina sama. Ai ke san sakataren nan shin Lahiya lumi.
Baba, ina kwana?
Kin san sakataren nan yaron Alhaji?
Eh, baba na san shi, me ya faru?
Yawwa Atika.
A'a, ba komai ba ne yasa yake neman ki. Alhaji Bako ne ya saki Ma'u. Shi yasa yake neman ki ku je da ke ku bashi haƙuri a san bakin zaren.
To inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu daga yin auren kwana ɗaya har ya sake ta.
Ke wani irin kwana ɗaya? Ai ran da aka kai ta ko kwana ba ta yi ba a ranar ya sallamo ta. A ranar ma ya sake ta.
Baba, kaga abin da nake ta gaya maka ko babu irin yanda ban yi da kai ba, mutumin nan ba mutumin arziki ba ne ba, kar a aura mishi Ma'u, kar a auna mishi Ma'u, amma aka ki yarda da magana ta.
Yanzu dai duk ta ƙare, abin da zai faru ya riga ya faru. Yanzu kiya da nan ba ta yake ki kira min shi sannan kai in ji me faru.
Allah rufa asiri. A'a.
Yaya?
Na'am.
Ke ce a garin da sassafe haka?
Wallahi ni ce Habibu, sannu Habibu.
Sannu da zuwa.
Sannu, ya jikin naka?
Eh, da sauƙi.
Da ka yi zaman ka a ɗaki ma sai yanzu in same ka mu gaisa.
Ai, na samu sauƙi ai. Bai gana ɗan lallaɓa ba sanda har na ƙaraso nan.
A alhamdulillah, na gani fa wallahi jiki yayi kyau sosai kuma wallahi na ji daɗi. Ga kuma abin alkhairi da na ji labari mai daɗi na farin ciki. Ashe yarinyar nan Mardiya ta samu masoyi. To na irin kallo kake mata Habibu? Abin farin ciki? Kai ka san babu abin da zai faru na farin ciki ko mai daɗi ko mara daɗi da Hauwa ba za ta gaya min ba. Ai wannan abin farin ciki ne yanzu kai da kaga ta samu masoyin, yanzu ba gashi nan kai kanka ga jikinka nan haye maka daɗi ba. Kuma Habibu wallahi ba za ka gane haka ba sai ran da yarinyar nan ta bar gidan nan. Kai ba abin farin cikin ka ba ne yarinya na zaune shekara da shekaru. Eh?
Ba miji ba masansani ba komai, yanzu Allah ya kawo, ba abin murna ba ne da farin ciki.
Ai ya fi so ta yi ta zama mu ta goga kafaɗa da ita.
Assalamu alaikum. La. Gwaggo.
Na'am Mardiya.
Har kin ƙaraso?
Na ƙaraso Mardiya.
To san da zuwa.
Yawwa.
Ya hanya, ya mutan gida?
To mun gode wa Allah. Mardiya, sai na ji wani abin daɗi. A'a, na ji an ce miji kuma ya fito. Wannan abin daɗi da yawa ike. To Allah ka sa a yi da mu, Allah ka nuna mana don ka in taho. Can ba wanda ban gaya wa kafatanin dangi. Wallahi Habibu kowa sai murna ike. To abin da ake ta jira. Ne miki murna sosai. Allah ka sa a yi da mu.
Yaya, ai aiki za ta je. In ta dawo kwayi magana.
Haba Alhaji, na ga tunda ya azumi ta zo ai ya kamata ta zauna ba sai ta je gun aikin ba.
To in ta zauna me za ta yi muku?
To shikenan. Idan ta dawo aikin sai mu magana. Sai kin dawo.
Garwashi, garwashi.
Hello, ke yan ba da ja'u. Ko ta kare miki ne? Ni na mana san wallahi na san sai kin dawo inda nake. Mu da wani ta kare mu shi muke reno tukun sabo.
Ai kai ka sani wallahi ko ta kare min na fi ƙarfin in zo gurin ka neman ɗauki. Ƙaramin mara mutunci kawai kai har ka isa.
Ya hankuri sakatare kai. Mallan Sani na baban Ma'u. Eh, don Allah ka yi hankuri ka saurari ni.
Ah, salamu ah, man Sani? Ai ban gane kai ba ne. Haba man Sani. In ce ko ba dai ka kai ziyara ba ne ka gidan ba ka kai ziyara ba ne gidan ita ka da ka tare wata. Kar ka ba mu abin kunya fa.
A'a sakatare, ba haka nan na ba. Yanzu ni dai roƙo na kai ma don Allah, don annabi, don darajar uwayenka, don Allah ka taho gida, ina son ganin ka.
To ga nan na zuwa. Eh.
Hello?
Hello? Malam Isu, barka da rana. Da Allah namban wannan mutumin da ka turo min nake so ka aiko min, da akwai magana da nake so za mu yi da shi.
Ok, Alhaji Lado za ki ce kenan. Bai kira ki da nambarsa ba?
Eh, ya kira ni amma ban yi saving ba.
An dace kenan. A yana faɗa miki zai yi. Ba komai. Na gode.
Malam, a zubo maka kokon nan ka sha, saboda ba mu da komai a cikin gidan nan. Kayan abincinmu sun ƙare, ka sha ka ɗumama cikinka.
Na ƙoshi.
Malam, wallahi gwanda ka sha kokon nan. Kar a je a yi biyu babu uku ba ko ɗaya. Allah malam ka sha kokon nan.
Ke, gakke mai san mahaukaci na faɗa miki. Ko ba ki ji? Na ce na ƙoshi. Ko ana yi ma mutum dole.
Salamu alaikum. Baba, wani yana sallama da kai a waje.
To, ta yi faɗa mai gani nan ta yi.
Baba. Baba, dan Allah ka ƙyale wannan bawan Allah tun da dai na samu ya sake ni.
Ma'u, in mahaukaciya kike ni ba mahaukaci nake ba. Ke baki ko gudun abin kunya a ce daren da an ka kai ki gidan miji daren an ka sako ki, wallahi cikin shiya an dinga gwajin ki da yatsa ana ɗumumuwa. Kai ar.
Baba, na fa faɗa maka fa mutumin nan fa ba shi da lafiya. Ciwo ne fa a jikinsa, ciwon ma fa na HIV. Baba, baka san ciwon nan ba fa, ciwon nan fa baya fa warkewa fa.
Wallahi in duk jikina kunne ne to ba ni yadda. Tun da batun ga daga bakin kishiya ta hito. Ke ko san kishiya komi za ta yi don ɗaya ta ga ta wargaza armi. Inda wani na can ya faɗa min to ina yadda. Don haka kawai ki samin ido.
Malam.
In dai batun ɗiya ta zaki wallahi wallahi ga ki ko kakki samin baki na faɗa maki.
To ai shikenan.
Garwashi yana da zafi.
Ma'u, duk abin da malam zai faɗa Kuma duk abin da malam zai yi, babanki, kar ki sake ki koma gidan wannan mutumin. Ah? Mutumin da ya sake ki ranar da aka yi ki a daren farko, kuma ba don komai ba saboda tsoron matarsa yasa ya sako ki. Kina ganin kin koma za ku yi zaman lafiya? Ba za a yi zaman daɗi ba. Kar ki sake ki bi maganarsa.
Wallahi Karima, duk tsiya gwanda auren mudan. Dan shi mudan wallahi duk tsiyar Samira ko wallahi baya jin tsoronta.
Ma'u, kin ga ki zo nan ki zauna in zuba miki kokon nan ki sha ki haɗa mama cikin ki. Tun jiya baki ci abinci ba. Kar ki haɗa kanki da wani cutar ta daban.
Zubaida, ya na ganki ne cikin farin ciki? Me ke faruwa ne?
Baba, a daren auren Ma'u na farko, a daren aka sake ta.
Ke dan Allah.
Wallahi. Baki da hanci ne.
Ai ko wallahi na daɗe ban taɓa jin farin ciki irin na yau ba. Kin ga shi kenan? Dama abin da yake damuna, tsoron da nake yi kada wannan tijararriyar yarinya Ma'u a ce ta zo gidan nan, ban san irin cin mutuncin da za ta yi mana in ta samu yancin ta ba.
Baba, ni fa babban tashin hankali na, babbar masifa ta Ma'u ta yi aure ban yi ba. Kuma da ta tashi yin auren ma kuma wai ta samu mai kuɗi. Wallahi jiya baba, a inda muka kwana kwana muka yi ba mai bacci ba. Ko rintsa ba mai ba.
Kin ga? Ai wato yau kowa ma sai ya yi kwanciyar farin ciki saboda ko ba komi yanzu kin ga shi kenan, sai mu je mu ci gaba da bibiyan kuɗin Kabiru. Muna karɓowa shi kenan, ba wani tsangwama, ba wani tunanin za a tijirta mu. Muna zuwa sai mu cire kuɗin wannan jarababben yaron mu fitar mu bashi, kin ga ko ya bar mu sha ruwa.
Haba baba, yanzu sai ki ɗauki kuɗi ki ba Gaddafi? Me ke damun ki? Gaddafin zaki ɗauki kuɗi ki bawa?
Kamar ya Gaddafi ke ne a nashi ana wani kama suna na ya ake ciki ne, ni ba na son munafurci. Ana son kimunanci, ke na fi ki wahala wallahi.
Waye ne zai yi munafunci naka? Kai har kana da abin da za a yi munafunci a kanka ne? Har kana da shi?
Kai, inna lillahi wa
Wai baban moya ake ciki, an raba kuɗin nan, ni ina kaso na?
Kai da Allah, ban sani ba. Matsa kai na da Allah.
Kawai ne aban haki na, kawai in tashi in yi tafiya ta.
Kin ga baba, ni bari in shiga da ciki in bakku, ba zan tsaya ina sauraron wannan shashashan ba.
In san sha sha sha, za ki zo ki same ni ne. Yar wahala munafuka.
Ga kanan munafiki?
Wai dan Allah ni baban mu, dan Allah ni bana baki tausayi ne dan Allah?
Tausayi?
Ni ba baban mu ne fa, bari in ga miki fa, ni fa ina cikin wani hali fa, ni ban san da sharin so yake ba sai yanzu fa. Ni fa so yayi mun kamun kaza kuku fa gaba ɗaya, ko bacci bana iya yi. Abinci ma bana ci wallahi. Kawai dai a san yanda za a yi dai, dan Allah dai a duba dai a bani kuɗi na, yarinyar nan fa gaba ɗaya ma fa ni ta daina kula ni. Wallahi bana iya bacci Allah. Ina cikin wani hali, so zai kashe ni fa wani wallahi.
Wai ni kan Gaddafi?
Eh.
Shin ko ka san hakkin ɗa akan uwarsa kuwa?
A na sani mana. Gashi nan ina ta lallaba ki ne a samu a aura min wannan yarinyar, kin yi min dima. A ba.
Kai, Allahu akbar. Allah ka ji kan wannan yaron. Allah ka rahamta mishi.
Amin.
Sai yanzu nake da na sani irin rashin mutunci da na ringa wannan ɗan. Wallahi tallahi in shi ne kara wannan idan na sa nan wallahi ba zai ƙetare ba.
A to ni ma magana ta Allah fa na yi kewa yaya Kabiru fa.
Inna lillahi.
Da shi ne fa da yanzu yana dare fa, da yanzu ya sai min gida. Allah ya mun aure ya ban jari Allah. Amma yanzu gashi nan kuna ta katantanwa da ni, kuna ta wasan kura da ni. Ina cikin wani hali fa, a duba ni fa. Allah ba na so fa ni fa, kin gane, rikice fa kuma Allah a duba ni. Kira.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi. Yana da ƙuna wani jaja. Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Na siyo koren amma Umma ba a samu wancan dahir kore ba fa.
To shikenan. Sai mu haka, sai mu malejin haka.
Ban yadda ba, babu yadda za a ce an tafi neman dahir kori a ce ba a same shi ba. Ni ba zan ci abincin da aka dafa ba tare da dahir kori ba. Idan za ku dafa abincin ku su 1000, ni ko ba zan ci abincin nan ba su 1000 saboda babu dahir kori a cikinsa.
Kwan Allah. Wai aka ce shiru mugun santi.
A wani da abinci a je a siyo dahir kori.
Ha, haba malam. Ya za ka kama dahir kori ɗin ka kankame su kuma?
Saboda tsoro nake kar dare za a dafa abincin da nake ci babu dahir. Jama'a ya kamata ku hankalta.
Babu wani kori in ba Dahir Kori ba. In dai kun ga kori ba tare da Dahir ba, to yeye kori kenan ka ku amfani.
Hattara, akwai wasu yanka makuri zauna da suke amfani da sunan Dahir Kori suna damfarar masu sayayya. Hajiya, Alhaji, ku lura tsaf, Dahir Kori duniya ne.
Akwai ɗanɗano Dahir Kori idan kun aza.
Wannan ne ya sa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2. Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Da ikon Allah, Magaji ɗan Magaji, Alhaji Salisu, lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata wayanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko wayanda suke fama da ciwon kai, ko wayanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko wayanda aka musu sihiri ko sammu, ko wayanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadejia kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan Magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan Magaja a gaishe.
Kun san yadda aka yi ƙasar nan ta zama Najeriya? Kun san yadda Turawa suka sa bakin bindiga suka gwamutsa ƙabilu da mutane masu al'adu daban-daban, suka cakuɗa, suka gwamutsa, suka mai da su ƙasa wai ita Najeriya? Kun san yadda waɗannan ƙabilun bayan da idansu ya buɗe Suka shiga gwagwarmayar neman 'yancinsu daga hannun Turawan? Kun san yadda baƙaƙen Turawa waɗanda suka karɓi mulki daga hannun Turawan suka kama sitiyarin Najeriya suna murzawa yadda suka ga dama? Har muka kai ga halin da muke ciki? To ga dama ta samu. Tashar Tarihi TV da ke kan YouTube ta tanadar muku da shirye-shirye na musamman kan muhimman abubuwan da suka shafi Najeriya. Domin sanin tarihin siyasa, tattalin arziki, addini da zamantakewar al'umma, ku kasance da Tarihi TV da ke YouTube a koda yaushe. Ku dai kawai ku yi follow sannan ku danna subscribe a shafukanmu na YouTube, Facebook da TikTok. Kuna iya turo da tambayoyinku ta comment section game da duk abin da ya shafi tarihin Najeriya. Ma'aikatanmu sun shirya tsaf domin binciko muku sahihan bayanai daga masana da kuma ingantattun littattafai. Tarihi TV, mu san kanmu.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Bismillah, zauna ta shi. Zauna. Bismillah, zauna.
Alhaji kula
Lafiya.
Hidimomi kuma ya aka ji da gajiyar
Babu biki, me ya kawo ka guri na?
Kuma haka sai al'amari ya faru, Alhaji. Wallahi Alhaji, in faɗa ma, in banda Allah ya sa dare daɗa jiya ya raba tsaka. To tun jiya na so in mai kama da matarka. To amma nan mata an ka taro an ka danne na an ka ce duk abin da dare bai yi ba. To in an ka hankure in tawaye yana yi. Shi na na taho nan ta gida can an ka ce ba ka. Ni kama kewayawa sai sakatare an ka kwatanta ni, ni taho na haɗu da sakatare. Shi ne ya kawo da gare ka buƙata ta baka. Ka san ɗiyan yanzu. Wallahi kana haihuwa ɗiya ne baka haihuwa.
Kaga Sani, da kawai ba na san ganin ka. Ɗiyar ka ce kuma na sake ta. Za ka tashi ga wurin ofis ne.
Alhaji Sani, ka faɗi hakan gaba. Don Allah ka rufa min asiri, ka roƙa min Alhaji don Allah shi mai da mata ta don Allah don Allah.
Domin wani sai ka kuma ba malamin wasa ne.
Na ji sun sani ba wani
Wasa yake yi sai a yawo ko ba.
Ɗauki mutumin nan ka fitar da shi daga ofis. In ba haka ba zan kai wajen tsaro da kai da shi. Saboda muku su fitar da ko kai ko diyarka. Duk wanda a yi ƙara biyar ɗan sanda nan da wasu shi.
To ai sai a tashi ko? Tunda kwana ya ƙare kamar mutuwa ce, shi ma aure haka yake. Ajali ne.
Haka da tibayya suke a unguwarku ko ba a kawo sulhu sai dai lalata lamari shi.
Tun da ka biya buƙata kan ma dole ka biya buƙata ma ai biyan buƙata ne ya maka ba shi ke wani da ta mutu ba wannan ce ka zo da ta ban tashi mu tun da muna da yadda za mu tashi mu je ga Allah ka tashi tashi mu je ka mu je. Ya yi.
Ai wai ta yaya ka taɓa ne?
Ni na sani zaman da nake kenan ina tunani ya aka yi Hajiya ta samu labari har ta yi sauran komai.
Saura wai ina ciyaman ne? Na ga motarsa a wajen fakin, na je ofis ɗinsa kuma baya.
Yana nan, amma kamar yana ofis ɗin Asama'u.
Asama'u kuma? Ta dawo ne?
Ina fa ta dawo? Bata dawo ba, amma yana can ofis ɗinta tun ɗazu a zaune.
To Allah ya kyauta.
Amin yalla.
Sidi.
Chairman, ashe kana ta nan?
Wallahi ina ta nan, ai ni na gano cewa ma duk kamfanin nan babu inda ya kai ofis ɗin nan daɗi. Dan ina gama na fara deciding ɗin in bawa a ma'u ofis ɗina ni da hana.
A haba, ai ba girman ka ba ne, can dai shine daidai da kai, nan ku ka bawa a sama
Kamar ya ba girma na ba. Kana ji? Kwana yaushe ma ta ce kai kuka da ta za ta dawo?
Eh, ina jin gobe dai ko jibi.
To, amma in tambaye ka wai da ina tunanin mu je mu duba mara lafiyar nan ko ya gani?
A, dan me za mu je mu duba Rabia? In ta dawo kawai sai mu je mu duba, sai mu mata ya mai jiki.
Sannan ka san me?
A.
Wai dan Allah ina take samun wannan air freshener?
Wani abu da ka ji daban?
Ƙanshin ne ya fita daban, nan sai ina take samo shi.
A yanzu ban kai ka gane ganshin ba, ni ban ma gane ba.
Baka ji ba wai?
Ni ban ji komai ba.
Ya ga kanshi kana ji ka ce kana to me kake nufi?
A kai ka fi kowa jin ƙanshin ai.
Malam, ya na ganka haka kan ba daidai ba.
Ina Ma'u take shi?
Ma'u tana ɗaki.
Ma'u ke baka na abin nan zan.
Ke dawo daga nan.
Ma'u, duk abin da kika faɗa min, wallahi sai yau na tabbatar da gaskiya abin da kika faɗa. Ashe alhajin ga mutumin banza shike. Yau ni yadda mu da sur yaron kirki na. Duk irin zagi ne da cin mutuncin da ni yi mai, wallahi bai taɓa mai sanmin ba. Yau wai ni in tahi ofishin Alhaji bi ɗan sulhu ki koma ɗakin mijinki, mutumin nan ya yi min korar kare. Kora ya yi min irin ta cin mutunci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu malam kenan kuma kayan kwacewa zai yi?
Wata wa da batun kaya. Ina ya ga arzikin har da shi ka iya daurewa shi ba da wannan abu. Ba don bakan manuha ba ta sa ya ta abin ga don dai bakan manuha irin tashi. Ki diba irin cin abin mudan. Ko da na ce an wasa auren Ma'u, wallahi kuɗin da ya kawo na auren Ma'u haka na yabba su. Ai ɗiyan arziki suna inda suke. Salame, kira min mudan don Allah.
Garwashi zafi gare shi, ga ƙuna ka zo gare shi, ko daga nesa akwai zafin shi, wayo garwashi.
Baba baya shiga, ɗaukewa yake.
Ke ga, bari in ta ina bari in kira shi. Ni bari in ta in kira shi.
Assalamu alaikum. Dala da wa nake magana? Saboda na ga sabuwar namba.
Mallan Sani ne uban Ma'u. Dama kirawo ka ne in bakka ka haƙuri bisa abin gada ya faru.
Babu komai baba. Kuma ya wuce.
Masha Allah. Dama cewa ni in haɗa maka dai armen Ma'u.
Baba. Baba.
Ina jin kaɗana.
Baba. Wace irin magana ce wannan? Ya zan yi aure kan aure? Yana da kyau ka sani ni ba na cikin irin waɗannan mutanen.
Mudan Suru, bari dai in haɗa ma cewa ni bari in yi maza in yi sanar da kai cewa maciyacin mutumin ga wallahi ya saka min ɗiya daren da an ka kai ta bata ko kwana gidan nan ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma dai Alhaji Bako ba mutumin kirki ba ne.
A walla ka san tsautsayi baya wuce rana ta. Tunda na san ka da tausayi mudan. Don Allah don annabi ka hankure min ka auri ɗaya ga kurin kowa shi huta. Ka ja?
Baba.
Awo, ina jin kaɗana.
Baba. Baba, idan Asma'u ita kaɗai ta rage a duniyan nan, ba zan aure ta ba. Ba na buƙatar ta. Kuma na haƙura da ita haihatan haihata.
Ni ko na baka fahimce ni ba don al at at wayo ni wayo kaina don Allah don annabin Allah.
Garwashi yana da zafi.